Hangen Dala ba shiga birni ba.
'Yan jam'iyyar APC da suka tayar da kayan masarufi, suka rugurguza kasuwanci.
Mai girma shugaban ƙasa da APC za su ga al'ummar Najeriya?
Wai ina motocin da Baba Ganduje ya siyo? A fito da su a ɗebi 'yan kasuwa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Har yanzu al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa nan gane da matsin rayuwa da suke fuskanta, abin nan da ke zamanto musu rana zafi inuwa kuna, matsaloli tun daga matsalar wutar lantarki da har yanzu abin nan da ake cewa National Grid ke ci gaba da faɗuwa. Abin da ke nuna cewa zuwa yanzu megawatt na Najeriya da ke bada hasken wutar lantarki ya faɗi tun daga 6,000 ya dawo 4,000. Yanzu haka ma masu ƙididdiga suna cewa megawatt ɗin da ke samar da wuta ga Najeriya bai fi 2,000 ba, yayin da a wasu ƙasashen na Afirka zaka ga suna da megawatt 40,000, wasu 50, wasu 60, har akan samu wasu ƙasashen ma a faɗin duniya irin su Brazil da zaka ga megawatt ɗinsu ya doshi 100,000. Rahotanni na baya-bayan nan da ke fita shine na ƙasar Tanzania, ɗaya daga cikin ƙasashe a nan Afirka, da ke cewa yanzu haka ƙasar wutar da take samarwa ta yi mata yawa har ta kai ga ta kai wata wutar cikin rumbu ta ajiye ko da ta kwana. A yayin da babbar yaya Najeriya ke fafutuka, kasuwanci ke ta murƙushewa, kamfaninnika ke ta rufewa, matasa ke ci gaba da rasa ayyuka. Nan ko a kwanakin baya ma an ji yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta fidda wata ƙididdiga cewa zuwa yanzu matasa sama da mutum miliyan 153 na cikin mummunan talauci, batun da ke haska cewa rayuwar matasa a Najeriya nan gaba ba za ta haifa ɗa mai ido ba. To kuma kwatsam a gefe guda sai ga batun canjin kuɗi na dala Amurka da kullum ke talitse mutuncin naira, wanda wasu masanan ke ganin duk ma abin da ke faruwa kamar da gangan ne, domin a kwanakin nan an ga yadda biyo bayan komawa tsarin nan na NBDC masu sauyin dala, sai ga dala ta fara sauka har ta kai ga ƙasa da 1,000, ana sauyarta a kusan naira 990 da wani abu. To amma kwanakin nan kuma ko canja shawara suka yi babu wanda ya sani. Dalar yanzu haka ta koma 1,000 da wajen 300 da wani abu, batun da kayan masarufin rayuwa ke ci gaba da shalalleku. A gabar da talaka ke kuka kuma sai ga batun matsalar man fetur da ko ta sama ko ta ƙasa babu wani da zai iya gaya maka ga dalilin tashinsa. Babu man a ƙasa, gidajen mai sun rufe, kalilan gidajen mai da suke siyarwa ma ko da ka samu litar ta tashi ta doshi naira 1,000, a wasu guraren mata haura naira 1,000 da wani abu. Tunda a shekarun baya da suka wuce inda za a ce za a sai da man fetur ko da naira 300 ne ma, al'ummar Najeriya ba za su yadda ba, za su ce sai dai a bayan duniya. Kuma a wani labari mai kama da rainin hankali ga 'yan Najeriya, sai ga shi ƙungiyar dalalan man fetur ta bayyana cewa ko da wannan matsala za ta kau, wato dai a samu mai ya koma kamar yadda ake a baya, sai an shafe kusan makonni 2 ana cikin wannan hali. Masana dai na cewa shin ina gwamnati mai take? Shin ƙungiyar dillalai da NNPC su ne kaɗai ke da mulkin Najeriya ko kuwa su kaɗai ne aka mallaka man fetur ɗin Najeriya? Amsa ce da har ya zuwa yanzu babu wani gwani da zai iya amsa wannan tambaya. Illa iyaka dai a ta ce maka ai dala ta tashi, yanayi kaza da kaza da kaza, yanayi da wannan da wancan, ka rasa ma ina wannan da wancan ɗin yake. Matashin ɗan siyasan nan Aminu Gurgu mai fulo ɗan jam'iyyar PDP ne da ke cewa shi ma dai wannan lamari ya dagula masa lissafi, ya kasa fahimtar ina aka dosa.
Yau mai girma shugaban ƙasa ya kafa doka kan cewar yana tausaya al'ummar Najeriya, kowa yana faffaka yana jin daɗi, ya hana fita ƙasar waje domin gabatar da wasu al'amura na ayyuka. Amma yau tun ba a ci Talatar Laraba, mai girma shugaban ƙasa ya kafa doka ya karya ta. Yau yana cikin birnin Riyadh ƙasar Saudi Arabia domin gabatar da wasu ayyuka. Mai girma shugaban ƙasa zai gaya wa 'yan Najeriya domin su yadda da gwamnatinsa cewar kuma yana magana yana cikawa? Ɗauki magana harkar tsaron nan. Yau a Katsina aka samu kanal 'yan bindigan nan sun sa bindiga sun harbe. Ina ni da nake gaban teburin mai shayi ko mai sai da wake da shinkafa, wannan balahirar da ake a ƙasar Najeriya na rashin tsaro da kafa tattalin arzikin ƙasa da lafiya da ilimi. Yau ina tabbatar maka akan maganan man fetur ɗin nan, litan man nan muke siyo a naira 65, amma tun daga kan mai girma shugaban ƙasa Buhari, Bisi Akande, El Rufa'i, Bola Tinubu nan da yake kai, ba mutumin da bai albarka da jam'iyyar mu ba kan muna gallaza mutane. Yau man fetur ɗin nan gashi nan ana siya ne sama da naira 1,000. Mai girma shugaban ƙasa da APC za su ga al'ummar Najeriya? Babu illa kai kuka ni tagumi bisa wannan halin da ake ciki. Haka sauko wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Yau.
Yau abin haushi, abin takaici, yau su suka dinga sabotage ɗin gwamnatin likimoniya, ana aibata ta, ana tozarta ta akan cin zalin al'ummar gari da ma'aikata. Amma yau inshorar lafiyar nan, wannan gwamnatin bata dakatar da cewar abin da gwamnatin baya ta yi zalunci ba ne. In me ɗin nan ta zo, yau sun shekara guda suna ci gaba da kuɗin inshorar lafiya na ma'aikata, kuma maganin nan ba bayawa ake ba. Me wa'annan gwamnatin ta makafi za su ga al'ummar Najeriya, jihar Kano, dangane da tsantseni da suke magana? Yau ɗauki sakataren gwamnatin nan, yau idan ban manta ba, a Bichi intelligence report ɗina suka ce a gaban daraktocinsu cewar ya biya duk wani darakta nasa na local government 13 cewar kyautar babura. Wataƙila in ban manta ba, a gaban shugaban gwamnatin makafi da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin aka yi wannan alƙawari. Amma yau ina magana take? Amma ban yi mamaki ba, wataƙila azabtar da 'yan jam'iyyar da ake ko ya shafi ofishin sakataren gwamnatin, domin na kusa da shi suna cewa mutum ne mai alheri. Amma ina tabbatar ma 'ya'yanta da ake azabtar da su, yau kare ba zai ci ba. Yau ɗauki Habibu Salam Makwala ɗin nan, an mai da shi, shi ba kurma ba, shi ba bibi ba, illa azaba da wahala da tashin hankali da ake fama.
Matashin ɗan siyasa Aminu Gurgu Mai Fulo kenan. Irin waɗannan matsaloli ne dai yake sawa 'yan jam'iyyar hamayya ke cewa da suke da mulki da babu makawa ba za a tsinci kai irin wannan yanayi da ake ciki ba. Rabi Basar Daune ɗan jam'iyyar PDP ne da ke cewa yanzu haka sun gyara matsalolinsu kuma sun dawo kan layi domin kawar da irin waɗannan matsaloli da ke faruwa a Najeriya.
Irin yadda muka ga an kafa ƙungiyar PDP One Family a ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen matashi ɗan gwagwarmaya Abdulrahman Mai Nasara. Kuma dama jam'iyyar PDP a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya, ina tabbatar maka cewa irin rashin jagorancin jajirtattun matasa aka rasa, amma yanzu ganin yadda Abdulrahman Mai Nasara ya fito, mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya mun lashe takofin zamu mara masa baya domin kai jam'iyyar PDP ga gaci, kuma da yardar Allah jam'iyyar PDP za ta dawo ta mulki jihar Kano, za ta dawo ta mulki Najeriya. Ganin yadda ake shugabanci ba kai ba gindi babu tsari a ƙasar nan da ma jihar Kano, wannan ta sa ya zama wajibi mu fito mu gaya wa al'ummar jihar Kano, mu fito lokacin da za mu taimaki al'ummar jihar Kano da jam'iyyar PDP, a fito a karɓi katin jam'iyya nan ba da daɗewa ba. Mu kuma a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, in Allah da za mu shiga lungu da saƙo mu jaddada abin da muka yi a baya waɗanda mutane suka gani suka yaba.
Amma ana ganin jam'iyyar PDP tun daga kan matakin ƙasa har zuwa ita kanta nan jihar Kano, ana ganin tana da fama da rikice-rikice, musamman rikicin cikin gida, wanda shine ya bayi ga abin da ya faru 2023.
Duk jam'iyyar da kaji ana cewa tana fama da rikice-rikice, to nasara ce, domin ba jam'iyyar da taɓa kafa gwamnati a Najeriya ba tare da rikice-rikice ba. Wannan rikice-rikicen da kake magana
Anya rikice-rikicen fa an ga fa yadda misali ya haifar muku da ɗa mara idanu a 2020.
2023 kowa ya ga yadda taliya ta taka rawa, amma na yi imanin yanzu 'yan Najeriya ba za su sake maimaita kuskuren da suka yi ba. Don haka 2027 da yardar Allah a kowanne mataki a Najeriya jam'iyyar PDP ne, musamman yadda nake gaya maka yadda na ga Abdulrahman Mai Nasara ya tattara 'yan takarkarinmu na jam'iyyar PDP waɗanda suka yi wa majalisar tarayya takara, ya jagorance su da waɗansu jajirtattun mutane suna shiga lungu da sako domin tabbatar da haɗin kai a cikin jam'iyyar PDP. To ya zama wajibi mu fito mu mara musu baya domin jam'iyyar PDP da yardar Allah za ta dawo jihar Kano, da yardar Allah jam'iyyar PDP za ta dawo ta mulki Najeriya. Kowane ɗan Najeriya ya ji daɗi domin za a faranta masa kamar da jam'iyyar PDP a baya ta faranta.
Rabiu Basar Daune kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai duk da irin wannan hali da ake ciki, su ma 'yan jam'iyyar APC na ganin suna da farcen susa, domin kuwa sun yi buris kan irin waɗancan matsaloli, su ma sun ce sai sun yi ƙalubale a mataki na jiha, musamman ma da baban nan kira Alkantara ke sukar gwamnatin Kano.
Dole ne ka taya murna ga ma'aikatan jihar Kano, musamman na local government, za su fita daga hannun wa'annan mutanen, daga ƙauri sai gwiwa, daga family sai friend, gwamnatin family and friend. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin ba ta kishin talakan jiha, wannan gwamnatin ba ta kishin ɗaliban jiha, wannan gwamnatin ba ta kishin ma'aikatan jiha, wannan gwamnatin ba ta kishin 'yan kasuwar jiha. Dalili na kwa shine, wai ina motocin da Baba Ganduje ya siyo? A fito da su a ɗebi 'yan kasuwa, a fito da su a ɗebi ma'aikata, a fito da su a ɗebi 'yan makaranta. Yau 'yan makaranta sama da 10,000 ne suka koma gida saboda ba su samu a dai sahun da za su tafi makaranta ba. Amma wa'annan mutanen saboda tsabar propaganda ba sa kishin talaka. Kullum sai dai a zo a rinka sai an yi gada, kullum sai dai a zo a yi mana propaganda, yau a ce za a yi fenti a guri kaza. Wai wane ne yake kwangilar asibitin Nuhu Muballi ne a jihar Kano? A zo a faɗa mana wane ne yake yi. Mun ga jama'ar jihar Kano fa suna Cikin hukuma babu ruwa a jihar Kano. Yanzu mutanen nan masu gidan mai an zuba musu ido, ba akwai hukumar kwanzuma ba? A fito a shiga tsakanin talaka da ɗan kasuwa mana. Akwai hukumar da take zuwa ta shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa, amma an zuba ido a jihar Kano.
A gabar da kake wannan batu, baban nan, a baya ake zargin tsohuwar gwamnatin ku da ta gabata na yankewa ma'aikata albashi. Wannan gwamnatin kuma ta zo ta sha alwashin cewar za ta mayar musu da wannan kuɗaɗe, har ma ake ganin cewar ta zo da tsarin biyan albashi a kwanaki 25 na kowane wata. Baka ganin yabo ya kamata a yi wa gwamnatin maimakon irin wannan suka da kake tura?
Abba, ina wani yabo a wannan gwamnatin? Kana ganin gwamnatin da ta bar jaki ta tafi tana dukan taiki, ana zargin ta tafi Ganduje tana propaganda sai Baba Ganduje ya sauka. To da yaddar Allah, wannan abu da kuka sa Yahaya Bello a ciki, kai ku je ma ku bashi shawara da wannan wasan buyan da yake da EFCC.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC, wanda fitarsa ke da wuya sai ga mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai, Honorable Bashir Sanata, da ke cewa mabiya APC ba su da bakin da za su yi wa NNPP hamayya, domin kuwa hatta al'ummar Najeriya sun fahimci kurin kuskan ɗan bera.
Kifi na ganin ka mai jar koma. Yadda kuka zo kuka damalmala jihar Kano lokacin Ganduje, kuka lalata komai, duk wata ma'aikata da wani ɓangare sai da kai shi ƙasa wanwar. Amma yanzu mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ko yake ƙoƙari ya farfado da abubuwa, ya saisaita su, wanda in banda ma ƙwararre ne, goga, haziki, ingarma, da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Kuma in banda ma dai laifi tudu ne, har ɗan jam'iyyar APC yana da bakin magana da zai soki jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka, duk da dai so kuke ku sa wa jam'iyyar mu jakar tsaba dan kaji su rinka bi suna tsatsaga. Amma NNPP sabuwar jam'iyya ce da Bahaushe yake cewa kunu take bata bata cikin kowa ba, bata yi kowa laifin komai ba, domin kwanan nan ta fito kuma tana abin son barka, abin ayaba. Amma 'yan jam'iyyar APC da suka tayar da kayan masarufi, suka rugurguza kasuwanci, suka ƙara kuɗin wutar lantarki, suka zo suka ƙara kuɗin man fetur, wanda yanzu man fetur kaɗai in ka ɗauka abu ne da ya zama ɗan sarki, da kuɗin ka ma sai da rabanka. Ba a taɓa zuwa lokacin da ake shan man fetur da tsada ba irin yanzu a Najeriya, wanda tun da aka kyankyashi Najeriya a tarihi, shekaru da shugabannin da aka yi, ba a taɓa siyan man fetur a gidan mai ₦1000 ba sai yanzu a jam'iyyar APC da take mulki, wanda wannan ya kai ƙololuwa na gazawa, wanda duk ɗan APC kamata ya yi runguma Allah, ya nemi yafiyar al'umma da yafiyar Ubangiji kan zaɓo mutane wannan gwamnatin da aka yi a national, da ba a samun sassauci, babu tsira, babu salama, kullum sai ukuba da izaya da ake yi wa talaka, ana ci da gumin talaka, ana muzurai, ana zara ido. To Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fita zakka, kuma jihar Kano ta yi daban da sauran jihohi, kuma 'yan wasu jihar ma fata suke, suna roƙon Allah ya ba su gwamna irin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ban ga dalilin da wani ɗan Kano kuma ɗan APC a Kano da baya ganin matsalar da suka zaɓo wa kan suka zaɓo wa al'umma har da zai ce yana da bakin yin adawa da gwamnatin mu ta NNPP ba.
Honorable Bashir Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. To sai dai idan muka sake yin kome zuwa jam'iyyar APC, shi kuwa matashin nan Honorable Musa Dan Zaria ya shigo ne na yin wasu kalaman ƙalubale tare da dasa ayar tambaya kan gwamnatin Kano.
Amma a wannan gaba nake zargi, ban da tabbas. A baya na ga ainihin mai magana da yawo mai girma gwamna in ya tashi sai sa injiniya wani. To amma yanzu a kwanakin nan ko yan watanni ko kwanaki da suka wuce, na ga ana sa Alhaji ko a sa Excellency. To sai nake zargi, nake alakanta, anya daman ba shi da alaka da wannan wahalar ruwan nan ko tsadar ruwan nan, domin matsalar ruwan nan, domin shi wannan injiniyan ana alakanta wa shi wannan bawan Allah da wannan sunan ne. To sai nake ganin cewa a'a, ko zargin da nake yi, ainihin ƙungiya ce ta injiniyoyi suka ja kunni suka ce ba ɗansu ba ne, ko shine dalili, domin na ga abubuwa da yawa. Gaisuwan sallah na ga mai girma shi mai magana da yawun gwamna yayi da sunan gwamna, na ga ba a sa injiniya ba. Sannan wannan gaishe gaishen da yake tafiya, Allah ji kansu da rahama, manya manyan mutane da suka rasu a jihar Kano, shi ma in mai girma gwamna zai ba da ta'aziyya sai in ga ya sa Alhaji. To wannan abu ya jawo hankali, na ce a wannan gaba nake so al'umma jihar Kano ku sani, wannan yanayi daban da aka zo ana so a bawa wanda ya iya allansa ko kuma ya iya kai. Amma duk lokacin da aka ce kun ɗauki ragaman ku kun ba mutumin da sai an koya masa ko umarnin wani zai karɓa, to ana samun matsala wanda yake sa ne ku ci gaba da addu'a, da izinin Allah 2027 za mu karɓa mulkin nan, mu da mun muka iya cikin kudurar Allah kuma za mu taimaka.
Sun ce fa gadar wannan matsalar ruwan suka yi a gwamnati.
Ka san su babban matsalar su shine shi ainihin babban jagoran nasu a kafofin yada labarai da hira da ake da yan jaridu, an tambaye shi faɗi aikin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi guda atta guda ɗaya wanda ya amfana al'umma. Mutumin nan ya kawai idanu ya ce shi bai gani ba. Wannan gwamna ma da yake kai an nemi ya faɗi wani ayyuka, shi ma ya ce bai gani ba. Saboda haka duk mutumin da ka ji ya faɗi illar mai girma tsohon gwamna, to daman ai da na gaba akan ga zarfin ruwa. Wannan dalilai yasa tunda manyan su ba su faɗa ba, ba su faɗi ingancin shi ba, yaya su za su faɗa? Kaka ga laifin na ƙasa masu wannan. Amma ina son faɗa maka, gogewa da iya gwamnati da gudanar da gwamnati da su amfana, ai ko baka ƙaunar mai girma.
Tsohon gwamnati Abdullahi Umar Ganduje za ka yi ba masa kuma ka ce san barka.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, hadimi na musamman ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Shi ma dai Ibrahim Soja Kantin Kwari, matashin nan na jam'iyyar APC, ya shigo ne yana jajantawa 'ya'yan Kwankwasiya bisa halin da ya ce sun tsinci kansu a wannan lokaci.
Ina jajanta wa 'yan Kwankwasiya, musamman Rabi'u Ado Badawa ba Kwankwashe usul, wanda suka wahalta suka zaɓi gwamnati, suka sa aka zaɓi gwamnati, amma yau abun bakin ciki, wannan kwamishiniyar da aka yi mata taransifa daga komai da ruwanka ta koma ma'aikatar jin kai, Hajiya Amina HOD, abin da ake zargi da abin da kika yi ba daidai bane, domin ina ma a ce irin mu ni dan Gandujiya abokin adawa ne muke adawa, dan kin kama ni ba laifi bane, amma irin sa Ado Rabi'u Badawa, jajircewar da suka yi a Kwankwasiya da gudunmawar da suka bayar. Oke, ku ba kwa san ai muku adawa, yan social media ku shiga taitayinku, yan midiyar Kwankwasiya ku shiga taitayinku, domin gwamnatin ku dai kun ba ta goyon baya, kun zaɓe ta, amma ba ta ku take ba, domin gashi nan ta fara muku bita da kulli.
Haba Ibrahim Soja Kantin Kwari, kana jam'iyyar APC, me haɗa ka da siyasar jam'iyyar NNPP?
A'a, ai mu yan adawa ne, dole ne kullum me zamu nema a gwamnati wanda zai ba su matsala, me suka yi wanda suka ba da kansu, suka ba kansu matsala. Wannan kama kaman ba zai haifar da Kwankwasiya ɗa mai ido ba. Mai girma gwamna, ina baka shawara ka bincika ka ga me yasa aka kama wannan kwakwaran matashin, duk da ba abin da ya haɗan da gwamnatin, bana yin ta, amma ina jajantawa Ado Rabi'u Badawa, domin abokina ne dan gwagwarmaya, na san irin gwagwarmayar da yayi. Yau gashi nan har ta kai an gurfanar da shi a gaban kuliya. Ina yan Kwankwasiya, ina aƙida take, ina kuma san Kwankwasiyar taku take? Gashi nan an fara muku bita da kulli. Allah ya sauwaƙe Kwankwasiya a jihar Kano, Allah ya ji kanku, Allah ya gafarta muku a siyasa.
Ibrahim Soja a Kantin Kwari kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC da shi ma matashin nan Mustapha Jeje Sheka ke kira ga mahukuntan karamar hukumar Kumbotso da su kawo wa yankin su ɗauki, musamman ma batun wata hanya da ya ce ana shirin yi musu ha babba ha ƙarami.
Wallahi ba za mu yadda ba, wannan waje hanya ne, wannan waje ƙarshen titi mai kafa 100 waje ne wanda al'umma suke shiga gidajensu. Akwai gida sama da guda 500 a wannan wuri, ita ce hanyar shigarsu. Akwai filaye iya ganinka waɗanda ba a gina ba saboda al'umma su zo su rayu cikin sauƙi. Shi kaɗai ne wajen da ya rage inda al'umma suke shiga su je su sami iyalansu. Yanzu kuma ku zo ku ce za ku gina wannan waje, wannan waje hanya ne, ba za mu yadda ba. Saboda me? Ai kowa zaman doka da oda yake a wannan ƙasar tamu mai albarka.
Wace hanya ce wannan?
Akwai wani titi a unguwar Sheka wanda ake kira titi mai kafa 100, ƙarshen sa akwai wasu mutane wanda ba su da ta ido suna ƙoƙarin gine wannan waje, saboda wannan waje hanya ce ta al'umma. Ba za mu yadda ba, ba za mu bar ku ba. Muna kira da mai girma hakimi na ƙaramar hukumar Kumbotso, muna kira da mai girma dagacinmu na Sheka da mai unguwa, muna kira da hukumomin tsaro, muna roƙonku da ku shigo wannan al'amari saboda me?
Da aka yi kuka tabbatar da cewa za a yanke muku wannan guri?
Gashi nan an kawo wani mutum da wata doguwar igiya, ka zo kana aunawa, kyar muke kallon ka. Ko a baya mun je police station, an tura mu KNUPDA, an tura mu land, mun je an zo an tabbatar da wannan waje wuri ne wanda al'umma suke bi su samu sauƙin rayuwa. Kai kuma ka ɗirki shayinka ka zo ka ce wannan wuri sai kun gina shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za mu yadda ba.
Mustapha Jeje Sheka kenan na jam'iyyar APC karamar hukumar Kumbotso, wanda fitarsa ke da wuya kuwa a jam'iyyar nan ta NNPP mai littafi. Muka jiyo matashin dan siyasan nan Suleiman Sa'ad Beci na yin wasu kalamai na godiya ga jagororin jam'iyyar tasu ta NNPP bisa ba su mukamin shugabar mata ta Kano Central.
A madadin Hajiya Lariya Abubakar da dukkan magoya baya da jagorori da 'yan uwa da abokanan arziki, muna godiya ga jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Sanata Rufa'i Sani Hanga Kano Santarar. Muna godiya da wannan babban abu da Abba Kabir Yusuf ya bawa yayanmu kuma uwanmu.
Me aka yi mata?
Alhamdulillahi, ta azurta da babbar kujera ta shugaban mata ta Kano Santarar, ma'ana woman leader ta Kano Santarar.
A jam'iyya kenan?
A jam'iyyar NNPP ba.
Dama buƙatar ku kenan a wannan gwamnati?
Eh, alhamdulillahi, gwamna mutum ne mai hangen nesa domin ya saka ƙwarya akan gurbinta.
Ba ƙorafi yanzu kenan ƙaramar hukumar Kumbotso?
Eh, gaskiya babu ƙorafi domin wannan baiwar Allah jajirtacciya ce.
Wai wala Allah ana jiyo ku kuna cewa gwamnatin na naɗa, amma kuma wala Allah ku da kuka ɗauka ba da gudunmawa 100% an fita an wofantar da wasu daga cikin ku, ana ganin kamar ma wa'inda ake ba mukaman ba su ne suke Suka dafa gwamnatin ta zo ba.
Amma ba a wannan ɓangaren ba. Wannan tunani ne da hangen nesa na gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ga jajircewarta. Wannan ba ƙaramin gudunmawa wannan baiwa Allah ta bayar ba.
Wacce rawa kake ganin za ta iya takawa a Kano ta tsakiya?
Wannan ai abu ne mai sauƙi, tunda tun ma kafin a buɗe kamfen wannan baiwa Allah take jagorantar mata gida-gida, lokacin ma da ake wasu ɓata gari suka rinka shiga suna karɓar wa mata ƙuri'u, suna ba su kwanan gero.
Bisa zargi?
A wannan garanti ne, ta rinka jagorantar mata tun daga mazaɓa har zuwa lokal gamman wajen hana su, kuma Allah da ikonsa abin ya yi tasiri.
Suleiman Sa'ad Beci kenan na jam'iyyar NNPP. Daga yankin Kano ta Kudu kuwa, matashin nan ne Balaraba Ozil Bunkure na jam'iyyar NNPP. Muka je shi yana yin wasu kalaman yabo ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa rabon kuɗi da yi wa al'ummar Rano, Kibiya da kuma Bunkure.
Alhamdulillahi, kamar abin da mai girma Honorable Kabiru Alhassan ya yi niyyar yin sa na wannan ya ware kuɗi naira miliyan 45, wannan ya ce a zakulo mutane masu rauni wanda suke yankin Rano, Bunkure, Kibiya da wayannan ma suke da hali sun cancanta a yi musu wani abun da dama. Mai girma Kabiru Alhassan, wannan abu da aka yi shi an yi shi cikin tsari, an yi shi cikin abin da mai girma Kabiru Alhassan ya umarni a yi. Mutane wani ya rabauta da 50,000, wani 100,000, wani 200,000, wani 500,000, wani miliyan 1. Gashi nan haka mai girma Kabiru Alhassan iba da wannan kuɗaɗe naira miliyan 45 ice a yi. An fara wannan alert ne ranar Litinin, kafin Litinin rana ita wata zago gashi an yi an gama. Duk wannan izi an karɓi akawun ɗinsa, an ɗau sunansa, wannan kuɗi ya je gurinsa, ba magana ƙorafin wani bai zuba ko kuma wani ba a bashi ba, duk alhamdulillah. Kuma wannan abu da mai girma Kabiru Alhassan i, duk wani wanda isan jagora ne a mazaɓu guda 30 ɗin nan, mai girma Kabiru Alhassan ya bashi dama, da duk wani ciyaman wanda yake mazaɓu lokacin gama uku ya bashi dama, da duk wanda yake ɗan majalisa lokacin gama uku nan an bashi dama, da ɗaiɗaikun mutane wanda ake ganin mutane sun cancanta duk an ba su damar zaƙulo wanda suke ganin suna da rauni, suna da sha'awar yin zari ko noma ko wani abu na taimakon rayuwarsu. Duk mai girma Kabiru Alhassan ya biya wa'annan mutane da na safa muku damar su dan zaƙulo wa'anda suke ganin sun cancanta, su kawo masu sunayensu da akawun ɗinsu, a ba su wannan kuɗaɗe. Haka aka yi wannan rabo, aka yi shi a gama, kuma ba gama aka ce an yi ba, akwai ma wannan gaba. Daman ko kun san harkar Kabiru Alhassan nan ba a taɓa cewa an yi an gama ba, sai dai a ce an yi na farko, za a yi na biyu, za a yi, kuma ba taɓa zuwa har yanzu, ba taɓa zuwa na ƙarshen sa ko ba a zo ba da yardar Allah, har sai mun ga yankin lafiya da yardar Allah ta zama abin alfahari a Najeriya gaba ɗaya. Haka muke ƙara godewa shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Alhaji Liman Gwaneri, irin hidindimin da iwa mutane a wannan sati na rabon shinkafa da izo ita mazaɓu mazaɓu, akwati akwatu. Muna gode wannan chairman namu na ƙaramar hukumar Bunkure. Mai girma gwamna, ka ɗora ƙwarya a gurbinta. Alhaji Liman Gwaneri, gaskiya duk abin da mai girma gwamna ya bada umarnin a yi akan harkar rabon tallafin abincin nan da aka yi na shinkafa, Alhaji Liman Gwaneri, chairman ƙaramar hukumar Bunkure, mai girma gwamna ya kamata a kira shi a bashi lambar yabo ya zo a na ɗaya, domin mutumin nan ya taimaki al'umma kuma ya yi tsari tsarin da ba taɓa ganin irinsa ba a wannan ƙaramar hukumar Bunkure ta akan wannan shinkafa. Haka muna gode wa mai girma chairman ɗan ƙaramar hukumar Bunkure.
Balarabe Ozil Bunkure kenan daga NNPP ɗin Kano ta Kudu. Mu je ga ƙungiyar nan ta babu aro babu ɗani a jam'iyyar NNPP da muka jo Salisu Ado Kwado na sanya rigar kariya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Babu yana gode Abraham Kawu Sumaila, mai girma Abraham Kawu Sumaila, Allah ya ji kan magabatanka dan kana taimakon rayuwar al'ummar Kano ta Kudu. Yanzu wancan tsohon sanata ba aiki ba sai dai aika aika a gaban mabari riga. Dole ne mu hakin mu, mai girma Abraham Kawu Sumaila, dan darajar manzo Muhammadu Rasulullahi ka shiga majalisa domin ka daki kuduri. Wancan ba Allah sai aman abin da izo ilahi al'ummar Kano ta Kudu. Yau ga titunan da ya tashi da Kaudal zuwa ƙaramar hukumar ta Gaya, amma ga shi titi ya gagaro nan bawan Allah. Irin hatsarurrukan da ibtila'in da yake faruwa a wannan titi, gashi a wannan karan ma an yi hatsari. Mai girma Kawu Sumaila abin ya ce to wasu ƙarya, amma ya ce in Allah ya da wannan abun zai zo ƙarshe. Dan haka da wannan muke kira mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan haka a wakilcin ka muke ce a kujerar ka babu aro babu ɗani babu cika ka dawo, tunda Allah ya riga imani nasibi a siyasa, to dole ne mutane al'umma ku yi haƙuri da shi. Ai da ma ana ga muku mai laya ikiyaye mai zamani. Mai girma Abraham Kawu Sumaila lokacin sa ne Allah ya riga ya ɗauke ya zama sanata. Ka jiba irin fa kayan da mai girma Abraham Kawu Sumaila iya wancan tsohon sanatan Kabiru ga da ina taimakon al'umma, ya za haka ta kasance? Amma yau ga zuwan zababben sanata mai girma Abraham Kawu Sumaila, dubu jira mutum ɗaya ka tafi la sarkin aiki, daga ina ka fito aiki, baba mai raba ƙofa, ka ɗebe yan talaka ka tura su ƙasa waje karatu, ka dinga biyan su duk watan duniya. Yanzu in ba Abraham Kawu Sumaila ba, duk cikin sanatocin nan da rafa-rafan nan waye sai maka wannan aikin? Sai mai gayya mai aiki, mai girma baba uban kowa Abraham Kawu Sumaila. Allah ya ji kan magabatanka, Ubangiji Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, muna godiya. Kai kuma da ka zo gidan rediyo kana ka hasana da kushi akan mai girma Kawu Sumaila, idan turo ka akai ma to mahoniyarka ya kamata ki yayar ma mai girma Abraham Kawu Sumaila. Za ka zo gidan rediyo kana ta kame hasana da kushe akan zababben sanata mai girma Kawu Sumaila. Ku kishin karewa ne ba ku yi, ko kishin Kano ta Kudu ne ba ku yi, ko kishin jihar Kano? Mai girma Abraham Kawu Sumaila da kake APC ma lokacin da kuke tare ya maka riga, ya maka wando, ya maka takalmi, ya maka safa, amma kuka zo kana kawo hasana da kushe.
Akan mai girma da distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, to billahi allazi la ilaha illa huwa, in kun shirya mu mun shirya.
Salisu Ado Kwaɗa kenan na ƙungiyar nan ta babu aro babu ɗani a jam'iyyar NNPP. Shi ma dai matashi Ali Mai Tawada ya shigo ne da kalaman godiya ga gwamnan Kano bisa karɓo musu wani wuri da suke kiwo a ƙaramar hukumar Wudil, sai dai sun ce da sauran tsalle bai ƙare ba.
Maganar makiyaya wacce take a garin Wudil Local Government, garin Digacin Gwari, wacce take shekara sama da 150, wacce muka gada iyaye da ka. A gwamnatin baya ta zo ta sai da ita. Wannan gwamnatin nan ta Alhaji Abba Kabir Yusuf, da taimakon Allah da taimakon mu yi Magaji Rimin Gado, an mana rubokin ɗinta. Muna godiya 100% kuma muna yi masa addu'a Allah ya tsare shi daga sharrin masu sharri. Ya shiga ya fita, an dawo mana da wannan makiyayar mu saboda gudun rikicin manoma da makiyaya. Kuma shi mu yi Magaji Rimin Gado muna yi masa godiya, muna yi masa addu'a Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya kare daga sharrin masu sharri. Abin da ya rage muna roƙo da i taimaka i turo mana da wannan takarda wacce ta rubokin ɗin nan Wudil Local Government, saboda gudun rigimar tsakanin Fulani da makiyaya. Kaga yanzu damuna ta riga ta taho, mutanen nan an gaya musu an yi rubokin ba su yarda ba, suna nan sun ɗebe mutane sama da mutum 100 sun sa a cikin jejin nan suna ta sassabe. In ke za mu iya magana ma abin ya zama rikici. Saboda haka muna jinjinawa mu yi Magaji Rimin Gado da i taimaka iwa Allah iwa Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, i taimaka i turo mana da takardar rubokin ɗin nan Wudil. A nan muna ƙara godiya 100% Alhaji Abba Kabiru Yusuf bisa ga namijin ƙoƙari da ike mana mu makiyaya, inda aka tauye mana haƙƙin mu duk ya bi na dawo mana da su. Muna godiya ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa ga jajircewa da da kuma aiki da basira izaƙulo mana waliyin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna yi masa godiya 100%. Muna ƙara godiya ga jagororinmu na Wudil Local Government gaba ɗayansu. Muna miƙa godiya gare su ga bisa ga jagoranci da suke mana wanda ike mun yaba da su, kuma muna miƙa musu godiya 100%. Muna ƙara miƙa godiya ga shugaban gidan rediyon Kano Abubakar Adamu Rano bisa ga jajircewa da ike akan wannan al'amari.
Ali Mai Tawada kenan daga ƙaramar hukumar Wudil, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.